ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu daraja, ina mana barka da wannan lokaci, ina kuma yi mana fatan Allah ya karɓi dukkan ibadunmu da dukkan ayyukanmu na alkhairi da za mu gabatar a wannan wata. Allah kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Insha Allahu ta'ala a yau za mu fara karatu a cikin littafin nan na sarfu, wadda littafi ne da ya samu kula, ya samu yabo kuma a wurin manya-manyan malamai, wanda yana cikin alamomin da ya sa ake gane cewa wannan littafi mai kyau ne, bi ma'ana ya tsaru, za a amfana da shi sosai. Idan ya zama na cewa kaga shi wannan littafi an samu rubuce-rubucen malamai a kansa ta ɓangaren ta'aliki ne, ta ɓangaren yin hashiya, ta ɓangaren sharhi da sauran abubuwan da suka yi kama da haka. To wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafan da suka samu namban yabo a wurin malamai. Da haka muka ga ya dace, kuma littafi ne ɗan ƙarami wadda bai da wani girma sosai. In muka duba za mu ga kwata-kwata namban littafin gaba ɗaya da muƙaddima da komai da komai nasa yana da shafi 144. Kaga littafi ne kenan ɗan ƙarami wadda ya dace a fara da shi a farko, bi ma'ana littafi ne da wadda zai fara koyon ilimin sarfu zai iya amfana da wannan littafi ɗin sosan gaske. Shi yasa muka ga dacewa mu ɗauki wannan littafin mu sanya shi domin waɗanda za su ke da sha'awan koyon ilimin sarfu sai zama sun yi amfani da wannan dama ɗin sun koya. Hakanan kuma waɗanda suka yi nisa a wannan ilimi ɗin zai zama da cewa su ma sun amfana da wannan tagomashi ɗin na karatun shi wannan littafi ɗin, saboda littafi ne da ya haɗa abubuwa da yawa sosan gaske. To insha Allahu ta'ala za mu fara. Wannan dai shine littafin da za mu karanta a taƙaice. To insha Allahu ta'ala muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu fara a sa'a. Wannan littafi da kuke gani littafi ne da ya fara farko ya kawo muƙaddima na mai littafin, ya kuma kawo wasu abubuwa dai wadda zai ɗan yi bayani na farko akan ilimin sarfu. Ya zo kuma ya kawo bambanci da ke tsakanin ilimin sarfu da waninsa. Wannan gashi nan ya kawo tarihin shi mai wannan littafin, ya kawo dai abubuwa da yawa a farko waɗanda saboda taƙaicewa ko kuma gudun tsawaitawa za mu bar su gabaki ɗaya, ta yadda za mu je za mu fara ne daga wurin da ya zama na cewa nan ne ya fara karatu na wannan littafi ɗin, wadda gashi nan ya kawo khutba, bayan khutba ne sai ya wuce kuma ya fara da muƙaddima. To wannan muƙaddima ɗin za mu ga cewa muƙaddima ce da ta haɗa wasu nukuɗoɗi da yawa, waɗanda nukɗa ta farko da zai yi magana a kansa shine menene ilimin sarfu. Shi ilimin sarfu, in an ce ilimin sarfu, me ake nufi da ilimin sarfu a wurin malaman larabci? Tunda kalma ce ta larabci dole tana da ma'ana a larabci. Sai kuma malaman sarfu idan suka ce sarfu, me suke nufi da sarfu? Zai zo shi ma ya mana bayani. Sai kuma na uku, wannan a nukɗa ta farko kenan. Sai kuma nukɗa ta biyu zai zo ya yi mana magana akan menene mawdu'in ilimin sarfu, akan me ilimin sarfu yake tattaunawa, wannan ɓangaren kenan. Sai kuma na gaba zai zo ya gaya mana cewa wane ne ya sanya ilimin sarfu, wane ne ya ƙirƙiro shi, daga ina ya samo asali. Wannan ita ce nukɗan mu ta uku. Sai kuma nukɗan mu ta huɗu shine zai zo ya mana bayani akan menene masail ɗin ilimin sarfu, bi ma'ana akan me wasu abubuwa yake tattaunawa, wannan kenan. Sai kuma na gaba zai zo ya mana bayani akan fa'ida, thamara, natija, amfani na ilimin sarfu. In mutum ya karanta ilimin sarfu da me zai amfana, wani natija zai samu? To wannan shi ma zai zo ya mana magana a kansa. Sai kuma zai zo ya bayyana mana menene hukuncin Allah akan ilimin sarfu. Tunda kamar yadda muka sani, ƙarami da babba, duk wani abu da muka gani a wannan doron duniya ɗin dole ne ya zama da cewa akwai hukuncin Allah a cikinsa, sawa'un ya zama wajibi ne, ko kuma ya zama haramun, ko kuma ya zama makaruhi, ko kuma ya zama mustahabbi, ko kuma ya zama mubahi.
Dole cikin waɗannan hukunce-hukuncen da muke da su a shari'a, duk wani abu kar ka ɗauka akwai wani abun da Allah bai riga ya yi masa hukuncin cewa wajibi ne ko halal ko abun da ya kama da haka ba. To dole ne yanzu duk abun da za ka yi ka tsaya ka duba, shin wannan ya halatta, bai halatta ba, wajibi ne, ba wajibi ba ne. In wajibi ne dole ka aikata, in kuma haramun ne dole ka nisance shi. Ta wannan ɓangare kenan. To da haka za mu fara da shi muƙaddima ɗin, inda ya fara da cewa muqaddimatun, shi muƙaddima, sai yake cewa as-sarfu, shi ilimin sarfu a wannan ɓangare ɗin, sai yake cewa wa yuqalu lahu at-tasrif. Ta ɓangaren kiran suna, in kana so ka ce as-sarf zaka iya faɗa, in kuma kana so ka ce at-tasrif zaka iya faɗa. Shi ma wannan kana da zaɓi a nan, kana da ikhtiyari. Wannan abun da ya shafi tasmiya kenan. Sai kuma yayi gaba yake gaya mana cewa menene ilimin sarfu a wurin malaman lugha a larabci, menene ma'anansa. In misali ina so in sanya shi a jumla a matsayin larabci ba tare da na yi duba zuwa ga malaman sarfu ba, ma'anansa na istilahi kenan. To yanzu sai yake ce mana wa huwa lughatan, in ana magana akan ma'anansa a lugha sai yake cewa at-taghayyur, canji. Wannan shine ma'anansa na lugha. Sai kuma ya ci gaba da cewa wa minhu tasrifur riyah. Zamu ga Allah madaukakin sarki ya kawo wannan a cikin littafinsa mai girma, inda ya kawo tasrifur riyah ayat jayyid. To za mu ga cewa wannan fakaran kenan muka ɗauka, ba ayan kamil ba. To za mu ga cewa Allah ya yi amfani da wannan kalma a cikin littafinsa mai girma. Wannan ta wannan ɓangare kenan. Sai yake cewa ai taghyiruha, bi ma'ana caccanzawan ita iska din. Yanzu aka ce tasrifin riyah, abin da ake nufi shine caccanzawan iska. To wannan kenan. Ya kammala da magana na farko akan menene ake nufi da ilimin nahawu a ɓangaren, afwan, ilimin sarfu, lafazin sarfu me ake nufi da shi. Sai kuma na biyu yayi mana magana akan me ake nufi da kalman sarfu a lugar larabci. Sai kuma na uku yanzu zai yi mana magana akan ilimin me ake nufi da sarfu idan malaman sarfu suka ce lafazin sarfu, suka furta lafazin kenan. Sai yake ce mana wastilahan bil ma'ana al'amali, tunda a istilahi a wurin malaman sarfu muna da bangarori guda biyu. Bangare na farko a istilahi, malamin sarfu zai iya amfani da lafazin sarfu, amma abin da yake nufi shine sarfu a aikace, bi ma'ana in za a ɗabbaƙa shi kenan. Na biyu kuma muna da ilimin sarfu, amma sarfu ne wadda shi suna amfani da shi ne a sarfu wadda yake shine ilmi, wadda yake shine nazari, wadda shine kamar a ce theory a turance kenan. Wancan kuma shine ilimin sarfu amma practical ɗinsa. To wannan kenan. To yanzu zai fara magana ne akan shi ilimin sarfu amma amali, bi ma'ana tatbiki kenan, wadda shi suke cewa practical. To me ake nufi in ana magana akan ilimin sarfu ta fiskacin practical din ilimin sarfu, me yake nufi? Sai yake cewa tahwilul asli wahid, canza asali ƙwaya ɗaya, wadda shi wannan asalin, tunda kamar yadda muka sani cewa shine akwai saɓani tsakanin malamai, shin asali shine masdar ko kuma asali shine fi'ili? Wasu malaman suka ce asali shine masdar, wasu kuma suka ce asali shine fi'ili. To ko ma wanne ne muka ɗauka, misali shine ilimin sarfu a aikace, in kana so ka yi duba zuwa ga ilimin sarfu a ɓangaren aiki, shine canza wani asali ƙwaya ɗaya ila amthilatin mukhtalifa, zuwa ga misalai mabambanta. Wannan shi ake nufi da ilimin sarfu. Kamar yaya kenan? Kamar misali zaka ɗauki kataba misali. Yanzu wannan lafazi na kataba asali ne ƙwara ɗaya. Zaka iya canza shi ka mai da shi sigan ismul fa'il ka ce katib. Zaka iya mai da shi sigan ismul maf'ul sai ka ce maktub. Zaka iya mai da shi, zaka iya caccanza shi zuwa ga misalai mabambanta. To wannan shi ake nufi da ilimin sarfu amma a aikace, in aka dubi ɓangaren aiki kenan, a aikace in za a ɗabbaka shi kenan. To sai ya ci gaba da cewa lima'anin maqsuda. To wannan caccanzawan da za a yi wa asali guda ɗaya, shin caccanzawa ne kawai na mutum ya masa daɗi ya faɗa duk yadda yake so ya farta? A'a, ba haka ba ne. Sai ke cewa saboda wata ma'ana ne da ake so a isar. Bi ma'ana caccanzawan fi'ili da muka ɗauki kataba muka caccanza shi zuwa ga katib ko maktub, mun caccanza shi ne saboda akwai wata ma'ana da muke so mu isar, sai dai ba za mu iya isar da wannan ma'anan ba sai ta hanyar wannan caccanzawan. Yanzu ina so in ce marubuci, na san dai kataba shine ya rubuta, amma ni yanzu a jimlar da nake so in yi amfani da ita ina so in ce ne marubuci. Ta yaya zan furta wannan? Shine zan canza kataba in mai da shi sigan katib sai ya zama marubuci kenan. To sai ya ci gaba da cewa wannan ma'anonin da ana caccanzawa ne saboda a isar su, sai ke cewa la tahsilu illa biha, Ba za ka iya isarwa abokin maganan ka wannan ma'anan ba sai da wannan, sai ta hanyar wannan caccanzawa, sai ta hanyar waɗannan sigogin. Sai ke cewa ka ismail fa'il wal maf'ul, kamar misalin ismul fa'il wadda shine muka ba da misali da katib, wal maf'ul kuma shine kamar maktub misali. To sai yake cewa wa ismu tafdhil, haka nan suna wadda ya kasance suna ne na fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Bi ma'ana za mu ga cewa muna da sunaye misali a larabci, za mu ga muna da alim shine malami, sai kuma in muna so mu ce wannan malami ne amma wannan ya fi wannan ilimi, ya fi shi malunta, sai mu ce wannan alim, hadha alimun wa hadha a'lam, wannan ismu tafdhil kenan. To wannan kenan. Sai kuma za mu ga na gaba sai ya kawo wa tashbih wa tathniya na biyu kenan. Sai kuma za mu ga muna da tathniya a larabci, bi ma'ana suna ne na guda biyu, wal jam' haka nan muna da suna na jam'i, wannan kenan, wa ila ghairi zalika, da kuma waɗanda ba waɗannan abubuwan ba, muna da abubuwa da yawan gaske. To wannan in muka dubi wannan ɓangare, sai kuma yanzu ɓangare na biyu da zai magana a kansa shine ma'anan ilimin sarfu, amma ta ɓangaren nazari, bi ma'ana theory kenan, wadda kawai a rubuce a ilimance me ake nufi da ilimin sarfu a ilimance, ba tare da mun yi la'akari, ba tare da mun duba ɓangaren aiki ba, kawai a ilimance. Sai ke cewa shi ilimin sarfu a ilimance ilmun, wani ilimi ne bi usulin, ma'ana ilimi ne da wasu abubuwa, wasu ƙa'idoji, wasu dokoki da za a ba wa mutum, yu'rafu biha ahwalu abniyatil kalima, wadda da wannan ƙa'idojin ne ake sanin yanayoyin da ake bi domin a gina kalma. Wannan kenan. Bi ma'ana shi ilimin sarfu a ilimance, in ka karanci ilimin sarfu ta ɓangaren ilimi me zaka samu shine zaka ga ilimi ne wanda yake koyar maka, zai baka ƙa'idoji da wannan ƙa'idodin zaka san yanayoyi na ita kalma. Zaka fahimci wannan fi'ili ne yana wazanin fa'ala misali, wannan kuma fi'ili ne yana wazanin fa'ila, wannan kuma fi'ili ne yana wazanin fa'ula. Za ka ga cewa wani lokacin zaka ga wannan fi'ilin madinsa fa'ala ne, mudari'insa kuma yaf'alu. Zaka ga kuma wani lokacin madinsa fa'ala ne amma mudari'insa yaf'ilu. Zaka ga wani lokaci kuma madinsa fa'ala amma mudari'insa yaf'ulu. To kaga wannan halaye ne mabambanta na ita kalma. To in ka karanci ilimin sarfu zai baka dokoki da ka'idoji da zaka iya bambance waɗannan abubuwan kenan. Sai ci gaba da cewa allati laysat bi'irabin, amma waɗannan halayen da zai baka, tunda in muka lura, in muka duba baya, muka koma ɓangaren ilimin nahau, za mu ga cewa ilimi ne da yake koyar da i'rabi da bina'i. Bi ma'ana shi ma mawdu'insa, abin da yake bincike a kansa, kamar yadda za mu zo magana sarfu ma, shine kalmomin larabci. Amma kawai sarfu da nahau kenan sun yi ishtiraki a nan. To amma in muka duba za mu ga shi sarfu, nahau yana duban ƙarshen kalma ne, shi kuma ilimin sarfu yana duban yanayoyin gina kalman ne. Fa'ila zaka ce ko fa'ula zaka ce, ainul fi'il misali, ko kuma mudari'insa ya yake, madinsa ya zai kasance. To wannan kenan, kaga akwai bambanci. Shi yasa yake tambihi a nan yake cewa allati laysat bi'rabin wala bina, wadda wannan ta fiskacin da yake dubawa ba fiskan i'rabi yake kallo ba, ba kuma fiskan bina yake kallo ba, ba gini ba, ba kuma caccanzawa ba. Tunda za mu ga cewa a ilimin nahau muna da wasu kalmomi waɗanda suke suna caccanzawa, kamar misali zaidu, zaka ga ƙarshen sa yana caccanzawa, zaka ce ja'a zaidun, ra'aitu zaidan wa marartu bi zaidin. Wannan caccanzawa shi ake nufi da i'rabi. Binafa misali muna da wasu kalmomi kuma wadda su ba sa caccanzawa, zaka ce misali ja'a hadha wa ra'aitu hadha wa marartu bi hadha. Wannan zaka ga baya caccanzawa, wannan shi ake kira da mabniyi, shi ginanne ne. Wannan kenan. Sai yake ci gaba da cewa yanzu ya kammala da wannan mawdu'i din, abun nukɗa din ta farko kenan. Sai kuma abun da zai magana a kansa na biyu shine mawdu'in ilimin sarfu. Menene akan me ilimin sarfu yake tattaunawa? Sai yake cewa al-alfazul arabiyya, lafuzza na larabci. Alfazul arabiyya shine mawdu'in ilimin sarf. Amma mun sani cewa ilimin nahau shi ma alfazul arabiyya ne mawdu'insa. To amma menene bambancin su? Sai yake cewa ga bambancin nan. Min haythu tilkal ahwal, ta fiskacin waɗancan halayen da aka faɗa a bayan. Mene kenan? Ba i'rabi ba, ba bina'i ba. Wasu halaye shine yanayoyin gina kalma. Ainul fi'il ɗinsa ya zaka karanta shi, madinsa ya yake, mudari'insa ya yake, da sauran waɗannan. Wannan shine mawdu'i na ilimin sarfu. Amma misali akan haka sai yake cewa ka sihhati wal i'lal, kamar misalin A ce muna da wannan sunan ko wannan fi'ilin sahihi ne, wannan kuma muna da wannan kalma din mu'talla ce. Menene sahihi, menene mu'tal? Zamu ga sahihi shine wanda ya kasance ƙarshen cikin harufansa ba ɗaya daga cikin harufan illa. Harufan illa a larabci huruful illa guda uku ne, waɗanda su ne alifun, muna da ya, muna da waw. Waɗannan su ake kira da huruful illa. To idan ya zama da cewa kaga wata kalma haruffanta ba ɗaya daga cikin waɗannan, ita ake kira da kalima wacce take sahiha. Sai kuma muna da mu'talla, wadda kuma ita ce wacce ta kasance cikin haruffanta akwai harafin illa. Kamar misali zaka ga muna da ƙala, wannan alif ne a tsakiyanta, wannan harafin illa ne, misali alifun kenan. Muna da kuma waƙafa misali, da sauran ire-iren waɗannan kalmomi ɗin waɗanda zaka ga a cikin harufansu akwai ɗaya daga cikin harufan nan guda uku, wadda su ne alifun da ya'un da wawun. Wannan kenan. Sai ya ci gaba da cewa wal asalatu wa ziyada, tunda atafi ne akan wancan. Da kuma zai mawdu'in ilimin sarfu shine shin zai gaya maka wannan harafin na asali ne ko kuma wannan harafin na ƙari ne, tunda muna da hurufu za'ida, muna da kuma huruful asliya. Kaman hurufu za'ida su ne misali zaka ga cewa muna da auzan, misali fa'ala, in muna so mu sanya masa ƙari misali sai mu ce af'ala. To yanzu wannan hamza ɗin za'ida ce, ƙara ta aka yi, ba ta asalin fi'ilin ba ne, tunda za mu ga asalin fi'ilin shine fa'ala. Sai kuma misali in muka ɗauki fa ta fa'ala, za mu ga harafi ce ta asali, ba zai yiwu a cire ta ba. Jaid, wannan kenan. Sai kuma za mu ga wani hawiha da kuma makamantan waɗannan abubuwa ɗin. Wannan ta ɓangaren mawdu'in ilimin sarfu kenan. To ƙari akan haka, ƙarin bayani sai ke cewa wa yahtassu bil asma'il mutamakkina. Amma wannan bahasin da za a yi a ilimin sarfu, mawdu'in da abubuwan da ilimin sarfu yake tattaunawa akan su waɗanda aka baka misalai, sai ke cewa ya keɓanci sunaye ne kawai waɗanda suke mu'arabai, masu caccanza wannan kenan. Baya ga haka sai yake cewa wal af'alil mutasarrifa, da kuma fi'ilai waɗanda suke su ma mutasarrifai ne. Muna da af'al mutamakkina, muna da af'al mutasarrifa, wadda bayanin su zai ci gaba da bayyana a fili kamar yadda muka ba da misali a kansa. Mutamakkina wannan sananne ne, sai kuma mutasarrifa. Sai ke cewa wa ma warada min tathniyatin. Kuma za mu ga cewa a larabci za mu ga wasu kalmomi sun zo a matsayin siga ne na guda biyu. Misali za mu ga muna da ismul ishara, ismul mausul, za mu ga za a ce hadhani ko hadhaini ko allazaini ko allazina, allazaini ko allazani, wannan halin raf'a da kuma halin nasba da jarra. To za mu ga cewa a nan yake cewa wa ma warada min tathniyati ba'd al asma, abubuwan da suka zo na cewa zaka ga wasu sunaye an yi musu, an mai da su tathniya na biyu. Sai yake cewa al-mausula wa asma'il ishara, zaka ga cewa wasu daga cikin asma'il mausula da wasu daga cikin asma'ul ishara an yi musu bibbiyu, shine kaman hadhani da hadhaini ko alladhaini ko alladhani. To zaka ga waɗannan an yi musu bibbiyu. Wa jam'uha, kuma zaka ga suna da jam'i, shine kaman alladhina, wannan kenan. Sai kuma baya ga haka zaka ga cewa bayan suna da shi ma ismul ishara yana da jam'i. To waɗannan a baya me yasa ya kawo wannan? Saboda a baya ce mana wannan bahasin mun ya keɓanci sunaye ne kawai waɗanda suke mutamakkinai. To kuma ga ismul mausul ba mutamakkin ba ne, haka nan ismul ishara shi ma ba mutamakkin ba ne, amma kuma gashi nan za mu ga an maida su tathniya, an maida su jam'i, tunda a cikin mawadhi'i na ilimin sarfu akwai tathniya, akwai jam'i. Ya aka yi waɗannan suka shiga alhalin su ba mutamakkinai ba ne? To shine yake ba da amsa da cewa wa ma warada min tathniyati ba'd al-asma'i al-mawsula wa asma'il ishara wa jam'iha, sai yake cewa wa tasghiriha, da kuma yin tasgirinta. Tasgiri shine a maida suna wanda yake yana tabi'i a maida shi a kankanta shi, kamar misali Abdullah zaka ce Ubaidullah, kai tasghirin sa kenan. To wannan kenan. Sai yake cewa fasuriyun la haqiqiyun, kar ka ga waɗannan sunaye da aka yi musu tasniya, aka yi musu jam'i ko tasghiri ko abin da ya kama da haka, a shakali ne kawai aka caccanza su, a shakali ne kawai aka yi musu wannan aiki, amma a haƙiƙa ba su da haƙƙin a yi musu tasniya ko a yi musu jam'i ko abin da ya kama da haka. Shi yasa ya bayyana mana wannan haƙiƙa din. Sai kuma mawdu'in mu na gaba, nukɗan mu na gaba ita ce wadi'uhu. Wane ne ya sanya ilimin sarfu? Daga ina aka samo ilimin sarfu? Wa ya kirkiro shi misali? Sai yake cewa Mu'adh bin Muslim al-Harra. Wannan shine suke cewa wadda ya zama na cewa ya kirkiro, ya fito da, ya samar da ilimin sarfu. To sai ke cewa bitashdidin ra, amma zaka karanta shi ne Mu'adh bin Muslim al-Harra.
Wannan kenan ta ɓangaren suna. Sai ke cewa wakil Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu. To wannan za mu ga cewa an ce akwai wasu malaman da suka ce Imam Ali alaihi salam shine ya kirkiro ilimin sarfu. To za mu ga cewa a nan muna da mutane guda biyu, muna da Mu'adh bin Muslim, muna da kuma Imam Ali alaihi salam. To waɗannan mutanen dole zai zama ɗayansu ne ya kirkiro, tunda ba zai iya zama da cewa su biyu suka kirkiro ba, tunda za mu ga zamanin su shi Mu'adh bin Muslim kusa yake akan in muka dubi zamani na Imam Ali alaihi salam. To yanzu a nan za mu bambance muku wane ne ya kirkiro ilimin sarfu, wane ne kuma ba shi ne ya kirkiro ilimin sarfu ba, ya zama ya yi aiki ne akan ilimin sarfu. Wadda malamai sun tabbatar da cewa Imamu Ali alaihi salam shine ya kirkiro ilimin nahau, wannan bila khilaf, cewa shine ya umarci sahabinsa wadda suke tare da shi Abul Aswad Du'ali, wadda shine ya ce masa kayi kaza kayi kaza, ya bashi fa'il marfu da sauransu, sai yake ce masa unhu hazan nahau, ka bi ta wannan hanya din haka za ka yi. To daga nan sai zamana cewa da umarnin Imam Ali alaihi salam da irshadinsa da koyarwansa aka kirkiro ilimin nahau. To kuma malamai sun tabbatar mana da cewa kamar yadda suka tabbatar da kansu cewa shine ilimin nahau da ilimin sarfu wasu ilimai ne waɗanda suke Hassan da Husaini. Bilhassali ma a da sun kasance a wuri ɗaya ne. Kenan in mutum zai karanci ilimin sarfu ko zai karanci ilimin nahau, to ba littafi ɗaya ne, ilimi ɗaya ne, ilimin sarfu da ilimin nahau. Amma sai ya zamana cewa shi malamai bayan ya kasance ilimi ɗaya, sai ya zama na cewa shi wannan Mu'adh bin Muslim al-Harra suna cikin malaman da suka bambance, suka tantance tsakanin ilimin sarfu da ilimin nahau. Bi ma'ana da ilimin sarfu da ilimin nahau abu ɗaya ne. Sai ya zama na cewa irin su Mu'adh bin Muslim al-Harra da suka zo sai suka ce to ai za a iya mai da wannan ilimin ilimin muka guda biyu. Sai ya zama sun ciro masail ɗin sarfu daga cikin masail ɗin nahau, sun ciro ilimin sarfu daga cikin ilimin nahau. Kenan za mu ga cewa ba sun kirkiro ba ne. Shi Mu'adh bin Muslim ba kirkirowa yayi ba, abun da yayi kawai shine tantancewa. Wannan ya ce za a iya mai da shi wani ilimi mai zaman kansa, sai ya zaɓo ilimomi masail ɗin da suka dace da wannan ilimi ɗin sai ya sanya su a nan, su kuma ilimin nahawu sai ya bar shi, shi ma aka bar shi wuri guda. To wannan shine aikin da Imam Ali alaihi salam yayi, samar da kirkiro da ilimin nahawu da ilimin sarfu. Bil'umum mu ce ka'idojin da suka shafi kalmomin larabci ta fiskacin ƙarshen kalma da kuma ta fiskacin gina kalma, duk wannan sun fito ne daga Imam Ali alaihi salam. Shi kuma Mu'adh bin Muslim al-Harra da ya zo da ire-iren su sai ya zama sun bambance, suka ce to ai wannan ilimin za a iya mai da shi ilimi biyu, a ware ilimin da ya shafi ƙarshen kalma ta ɓangare guda, a kuma ware ilimin da ya zama na cewa ya shafi gina kalma ɓangare guda. Wannan shine aikin da suka yi. To wannan kenan. Sai kuma za mu ga cewa ya ci gaba da cewa a nukɗa ta gaba kenan, ya kammala da wannan nukɗa ɗin. Nukɗa ta gaba ita ce masail ɗin ilimin sarfu, akan me ilimin sarfu yake tattaunawa. To za mu ga cewa wannan ita ce za ta zama mawdu'in mu na gaba insha Allah ta'ala, wadda za mu tattauna a kai. Za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
جلستي حان الرحيل وآن أن نفترقا.